Danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Assalamu alaikum jama'a. A yau dai mun kawo muku wani taƙaitaccen labari da ya danganci wannan fim ɗin mai suna Sanda. Ina masoyansa, ina masu sauraro, ko kuma ina masu marmarin cewa su ga wannan fim ɗin an dawo yinsa. Ya kamata ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a kowane lokaci na ƙarfe 8 na dare Asabar. To insha Allahu in ba za ku damu ba, mun kawo muku wani taƙaitaccen labari wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Sanda. Na san za ku ji daɗin labarin, kuma za ku kasance za ku ji marmarin labarin, kuma zai matuƙar burge ku, kuma zai ba ku nishaɗi a rayuwarku. To mu masoya ne, ku masoyanmu ne, ku masu bibiyar a cikin kowane lokaci a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka ta Etafinan TV insha Allahu. To ba tare da ɓata lokaci ba, in kuna bibiyar mu a wannan channel ɗin mai albarka, muna nan muna kawo muku abubuwa iri-iri masu nishaɗi, masu gudanarwa, masu faɗakarwa, masu ba da abin sha'awa, wanda na san cewa za su yi matuƙar burge ku kuma za ku ji daɗi a ranku. Ni masoyinku ne, kuma ni mai kawo muku labarurrukan da kuka buƙata ne a kowane lokaci na ƙarfe 8 ɗin nan. Ya kamata ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ya kamata ku yi mana comment, ku yi mana like da zarar mun ɗora a kowane lokaci, za ku inda sauraron mu ko ka danna mana notification a kowane lokaci da zarar mun ɗora, za ku inda ganin me muka sa ko kuma me muka samu. To insha Allahu ni masoyinku ne, ni mai kawo muku labarin da za ku ji daɗi ne a wannan fim ɗin. Allah ba haka ba. Idan dai kuna bibiyan mu kuma kuna sauraron mu, za ku ji daɗi a ranku, za ku ji marmarin cewa wannan abun ya ci gaba da tafiya a kowane lokaci, wannan lokaci namu mai albarka a cikin ƙarfe 8 na daren ba. Insha Allahu na zo muku da wani taƙaitaccen labari wanda zai matuƙar burge ku kuma zai matuƙar ba ku nishaɗi kuma za ku ji daɗi a ranku. Ya kamata ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu mai albarka. Za mu sanar muku ko kuma in ce za mu sa muku ku ji abin da muke so ku fahimta a cikin wannan labarin namu na Etafinan TV. Insha Allahu a cikin wannan labarin fim ɗin mai suna Sanda mai dogon zango wanda muke alkhairi a garin mu mutane da suke sauraron wannan fim ɗin mai suna Sanda. Fim ɗin nan mai suna Sanda yana cikin wata channel mai suna Sanda. Wannan channel ɗin mai albarka ce. Ita iya ita kaɗai tana kawo muku abubuwa masu daɗi a ranku wanda za ku ci gaba da muradin ganin cewa wannan fim ɗin ya ci gaba da burge ku kuma ya ci gaba da ba ku nishaɗi. Domin fim ɗin nan ya zo muku da maganganu iri-iri wanda fim ne mai hikima, Daddy Hikima yake sakan muku shi a channel ɗinsa mai sunan Daddy Hikima. Ya kamata ku ci gaba da bibiyar wannan channel ɗin domin za ku saurari abubuwa daban-daban wanda za su ba ku nishaɗi kuma za ku ji daɗi a ranku kuma za ku kasance a cikin kallon cewa menene yake faruwa a wannan fim ɗin, wanda fim ne wanda zai matuƙar burge kuma zai ba ku nishaɗi kuma za ku ci gaba da farin ciki a cikin rayuwarku domin kasance kuna marmarin wannan fim ɗin ku ga kun shiga inda kuke so ku je a cikin wannan channel ɗin mai suna Daddy Hikima. Ni ina kawo muku taƙaitaccen labarurruka ne wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Sanda. In kuna bibiya ta, za ku ga ina ta shige-shige, ina ta gane-gane, ina ta gano muku abubuwa daban-daban wanda za su yi matuƙar burge ku kuma za su yi matuƙar ba ku nishaɗi a cikin fina-finanku da kuke kalla na ranaku na duka ƙarfe 8. Za ku ga kuwa ina katsalandan, ba katsalandan nake ba, ina tsinto muku wasu labarurruka ne wanda ku masoya ya kamata ku saurari wannan abubuwan wanda nan gaba za su yi muku amfaninnika da yawa a cikin rayuwa. To idan dai kuna jin daɗin wannan kallo namu kuma kuna kallon mu a kowane lokaci, ku saurare mu kuma ku ji mu kuma ku ba mu haɗin kai ba tare da ɓata lokaci ba. A Tafnan TV yana nan yana sanar muku cewa Ya kusan fara series ɗinsa a ranar Lahadi duk ƙarfe 8 na dare zai inda saka muku shi mai taken An Fara. To sunan wannan abin kenan. To insha Allahu in kuna bibiyan mu a cikin channel ɗin nan, in ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, kun ga domin da mun saki wannan fim ɗin kawai sai dai notification sai dai ku ga ku yake jira ku shiga ku kalla, ba ku kuke jiransa ba. Ba sai ka tsaya yin searching ba kana wahalar da kanka. Idan dai ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora, to insha Allahu za ka inda ganin mu a to ni dai ya kamata ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo na za mu fahimtar da ku, kuma in ce za mu nuna muku abin da kuke so nuna muku. Duk wanda ya yi kasada ko kuma ya yi garajen cewa zai buga cikin wannan bidiyo namu da muke yi mai misali ko kuma yake jin mu, to zai bar baya da ƙura ne. Za a yi ta bai fahimci abin da ake so ya fahimta ba. To mu a shashinmu na aikace za mu ci gaba da kawo muku su iri-iri. To shashin tallanmu a buɗe yake. Insha Allahu duk wanda yake so ya kawo mana talla sai ya kawo mana, mu ci gaba da yaɗa muku talluka iri-iri a cikin duniya wanda masoyanmu masu sauraron mu a cikin fina-finanmu za su inda kallon wannan shahararrun magunguna da muke muku tallansu. Yanzu za mu je ruwa na tsawon 'yan mintuna kaɗan, za mu fayyace muku maganar da muke ta rufa muku, muke ta muku rufa-rufa a cikinta insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba. Ku ci gaba da bibiyar 859 TV. Na gode.
Akwai auren da an yi shi farkonsa da daɗi, tsakiyarsa da daɗi, ƙarshensa da daɗi. Shi sa ma Hausawa sukan ce in sun ga mutum ya yi aure, yana yin auren, abubuwa sun fashe, arziki ya samu, sai a ce ai ya auri mai ƙashin arziki.
Idan kuma sun ga mutum ya aure komai ya ruguje, abubuwan sun lalace, sun taɓarɓare, sai a ce ai ya auri mai ƙashin tsiya. To malamai sun bincike ta kan wannan fannin, ba wani aure, ba wata mace mai ƙashin tsiya ko mai ƙashin arziki. Kawai haɗuwa ce ta ɗabi'a, haɗuwa ce ta ɗabi'a ta sunaye. Kamar yadda sunayen mutane suka bambanta, haka ɗabi'unsu da halayensu ya bambanta, haka arzikinsu da haɗuwar arzikin ta bambanta. Saboda haka malamai sun kasa aure da ake yi gaba ɗaya kaso tara. Akwai kaso na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara. A fannin na ɗaya ba shi da kyau, na biyu yana da kyau, na uku ba daɗi, na huɗu tsaka-tsaki, na biyar yana da kyau, na shida ba daɗi, na bakwai yana da kyau, na takwas yana da kyau, na tara tsaka-tsaki. To saboda haka ya za ka gane wanne za ka yi? To sai muka ba da kyauta ga Sani. Duka waɗannan matan da Sani yake gani in ya aure su aure ne mai kyau. Mun tace mar, mun wanke mar, mun dafa mar, mun zuba mar a faranti, kawai sai dai ya yi amfani da shi. Maimuna, Aishatu, Nafisa, Hawwa'u, Umma Kulsum, Khadija. Ba kuma muna nufin duka shauran matan da ba wannan ba ba shi da kyau, a'a, an tsinto ne, an zaɓo man masu kyau. A wa'yancan za a iya samun masu kyau, za a iya samun auren mara kyau, yanda fannin malaman suka faɗa. Kuma malamai da dama sun rubuce-rubuce kan wannan fannin. Kamar yadda likitoci suka gano cewa idan za a yi aure an gwada jinin wance da wane za a iya haifar 'ya'ya masu sikila, ko a gano za a iya haifar ɗa mai lalura iri kaza. Kai binciken ma ya nisa, ana iya ganowa idan kaza ya faru ko kaza ya faru za a iya haifar ɗa namiji ko mace. To a wannan fannin Larabawa sun yi nisa da bincike magabata sosai, sun fitar da ɗabi'a ta aure. Kuma ɗabi'an mutane guda huɗu ce a wannan fannin. Akwai masu ɗabi'ar ruwa, akwai masu ɗabi'ar ƙasa, akwai masu ɗabi'ar wuta, akwai masu ɗabi'ar iska. Za ka ga duk inda ruwa yake da ƙasa abokan tafiya ne. Shi ne suke cewa turabi da ma'i, ruwa da ƙasa. Duk ruwan da ake daga sama ƙasa ce take tsotse shi kuma ta zauna lafiya. Sannan in kai ta haƙa ƙasa, kai ta haƙa, za ka tarar da ruwa tsindin, shi ma yana zaune cikin aminci. To ashe abokan juna ne. Sai malamai suka gano, eh, lallai da ruwa da ƙasa abokan juna ne. Amma da wuta da ruwa a ada'u ne, maƙiya juna ne. Domin idan wuta tana ci, in ka ɗebo ruwa da ya fi ta yawa kana zuba za ta mutu. Take ruwan zai kashe ta, kaga ba sa shiri, ba sa jituwa. Sa'an nan idan wutar tana ci da yawa ka ɗebi ruwa ka zuba, in dai wutar ta fi shi yawa za ta ƙone ruwan. Kaga ba abota, tsanar juna ne. To a mutane ma haka ɗabi'a take. Sa'an nan akwai ƙasa, idan wuta tana ci ka ɗibi ƙasa da yawa ka zuba za ta kashe. Idan kuma wutar ce tafi ƙasar yawa tana ci, in ka zuba ƙasa za ta ƙone ta, nan ma ba sa jituwa. Amma da wuta da iska suna jituwa. Idan wuta tana ci, iska tana kaɗawa, wutan nan za ta yi ta ci babba sosai da sosai. To haka ɗabi'a shi ta wannan ilimi yake. Hatta ga zaɓe, hatta ga jagoranci, ga shugabanci, a wannan fannin malamai sukan iya gane wane idan i takara shi da wane, to wallahi sai wane ya yi nasara kansa. Sannan ana iya ganowa idan wane ya zama shugaban ƙasa na ƙasa kaza mai suna wane, to ƙasar nan za ta samu arziki mai yawa. Mutanen ƙasar za su samu zaman lafiya. Idan wane ya zama shugaban ƙasa na ƙasa kaza mai suna wane, to za a yi ta yaƙi a ƙasar. Akwai kuma wane in ya zama shugaban ƙasa a ƙasa kaza, za a yi ta arziki zai yawaita, a yi ta samun arziki. To shi ma wannan wani fanni ne wanda an so a wannan fannin kafin ma mutane su ware shugaba, su ware jagora, su ware wanda ya cancanta su zaɓa, su fara bi su ga ya alaƙarsa da ƙasar, Ya alaƙarsa da arzikin ƙasar ko zaman lafiyar ƙasar? Kuma wannan ta faru da yawa, kai mai kallo da saurare. Za ka ga akwai wane sanda yana mulki arziki ya samu. Za a ga akwai wane sanda yana mulki ba zaman lafiya. Za a ga akwai wane sanda yana mulki zaman lafiya ya samu. Za a ga akwai wane sanda yana mulki talauci, kuma ba a san ransa ba, a'a, ɗabi'ar sunansa da sunan ƙasar da yake mulki ce. Don haka za mu fitarwa da mutane wannan nan gaba da yardar Allah. Haka local government, haka state government, haka federal government. Saboda haka mai suna Sani, ga mafita nan. Za mu ba da suna na gaba da yardar Allah.